Malam, ba mu labarin rayuwanku da Sheikh Ismail Idris. Malam, ya irin tasiri ya maka a rayuwanka?
Alhamdulillahi, Sheikh Ismaila Idris ya ɗauke ni tamkar ɗan da ya haifa.
Allahu akbar.
Kuma yana da ya babba, Basma. Lokacin ita ta yi aure da na zo gidan. To sai Nibras, wanda yanzu mejo ne na soja. To shi ne yake biye ma Basma. Shi kuma a lokacin yana Government College Pancin, ne kuma ina Haya Islam. Shekara shi ta farko a can, nima shekara ta ta farko a Haya Islam. To ya zaman to ni ne kaman babba a gidan gaba ɗaya, ɗan aike da ɗan hidima da wanda Sheikh ya amince da shi, ya yarda da shi.
Allah sarki.
Domin har cikin ɗakunan matan, har can ciki zan hau babban gado in canja gulob.
Allah sarki.
Ɗakin malam ma haka. Wani sa idan za a yi kallon TV ma, sai da makullai, sai ni ina tambaya yake ba da makulli. Ya amince da ni, ya yarda da ni. To malam, na karu da shi da abubuwa masu ɗimbin yawa. Na farko akwai jarunta.
Kyau.
Sheikh Ismail Idris, Allah ya gafarta masa, bai jin nauyin yi wa mutum nasiha ko faɗa masa gaskiya, kowane irin makhluki ne, in dai ɗan adam ne. Shi babu wai a bi a hankali, a lalama, a yi kawaici sai an je. Zai faɗa mutum gaskiya a inda ta kama zai faɗa. In a bayyane ne, a bayyane ne, kuma zai je ya same shi ya zauna da shi, bai wannan. To na koyi jaruntaka irin wannan da ƙarfin gwiwan faɗa mutum abu. Sannan na koyi jaruntaka ta wato faɗan gaskiya koya take. Wancan fuskantar mutum, wannan kuma a faɗi gaskiyan ko da a kaset ne. Kaga ai baka kallon mutane.
Ƙwarai da gaske, na'am.
Na koyi uslubin wa'azi da yanda inda ya dace a ɗaga murya, a yi caji, a yi wuta, a yi girgiza, da inda ya dace a sauko. Na koyi jaruntaka irin ta malam wajen wato zai iya maka tun abincin na safe idan ya karya, to zai iya kai maka magariba yana tare da mutane ba tare da ya ci abincin rana ba.
Allahu akbar.
Wani sa'i ba zan manta ba, iyalansa, Allah ƙara musu daraja, akwai wanda ta rasu, ya yawo, Allah jikanta da rahama, akwai Dadawa tana nan, akwai Hajiya Suwaiba, akwai Hajiya Ya Diko. Lokacin gaskiya sai sun kira ni sun ce in cewa Malam Abubakar Gumi ya bugo waya, yana son ya yi magana da shi da gaggawa. Yana shigowa sai a rufe shi, a ce ya ci abinci.
Allah sarki, subhanallah.
Lokacin ina fito da tabarmi, ni ne mai kawo ruwa da abinci wa baki duka duka. To malam na karu da shi ƙwarai da gaske a wajen luga. Allah Ubangiji ya ba malam luga da fasaha da iya wa'azi da zai taɓa zuciyanka.
Da kyau. Na'am.
Allah Ubangiji ya bashi wannan, kuma ya so ni, ya ƙaunace ni, Allah jikan shi da rahama, ya sa ya huta. Malam duk inda zai je to sai ya sa ni a gaban mota mu je tare.
Allah sarki.
To alhamdulillah, haka na zauna da malam, ina halartar karatuttuka da yake yi wa mutane malamai, yana koya musu liga. Akwai Shu'ara'ul Jahiliya ɗin nan, Al-Mu'allaqatu Sab'a, akwai wannan littafi na menene kai na makama, makama, sannan Makamatul Hariri, sannan kuma akwai su Mukhtasar Khalil da su fiqihu haka, yana jerin su fiqihu haka malam. Kuma na koyi baitutuka da muryan malam.
Masha Allah.
Misali, kifa nabki min dhikra habibi wa manzili بسقط اللواء بين الدخول فحوملي فتوضح فالمقرات لم يعف رسمها لما نسجنها من جنوب وشمالي. Yanda ka ji na yi muryan nan, haka malam muryan shi idan yana karanta baitutuka.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu.
To na koyi wannan, na ji daɗin rayuwa da shi. To amma daga baya ka san rayuwa yanda.